Gaisuwa da fatan alheri ga ma'abota sauraron tasha ta Hula da Kallabi, muna muku marhaban lale. Yau ma gashi Allah ya nufa muna ɗauke da wani sabon bidiyo mai taken yadda zaki ki gane saurayinki ko bazaurinki ko mijinki na da 'yan mata da yawa. A biyo mu. Madalla, barkamu da dawowa. Kamar yadda kuka ji a shimfiɗar shirin tun farko, yau bidiyon namu zai magana ne akan yadda zaki gane saurayinki ko bazawarinki ko kuma mijinki yana da tarin 'yan mata a waje cikin sauƙi. Idan wannan karan ne kuka fara zuwa wannan tasha ta Hula da Kallabi, muna roƙon alfarma a gare ku da ku danna mana wannan jan rubutu na ƙasan bidiyo da aka rubuta subscribe. Alamar ƙararrawa za ta bayyana, sai ku danna mana alamar. Kuna iya danna like idan bidiyon ya burge ku, kuma kuna iya danna wajen share domin ku rarraba shi zuwa ga kafafun sada zumunta domin 'yan uwa su gani su amfana. Muna godiya, Allah ya bar zumunci. Za mu shiga cikin shirin. Alama ta farko da zaki gane cewa saurayinki ko kuma bazawarinki yana da 'yan mata da yawa bayan ki. Na ɗaya shine idan kika lura da cewa yana yawan kiranki da sunayen wasu matan kuma ya nuna kuskure yayi, kuma hakan ne saboda yawansu yana da 'yan mata daban-daban. Wani lokacin cikin sauri zai zo zai kira sunanki sai ya manta ya kira sunan wata daga ciki. To idan har kika lura saurayinki yana yawan yi miki irin wannan, yana kiranki da sunayen mata daban-daban kuma cikin kuskure, to ki bincike shi a hankali, yana da wasu 'yan matan masu yawa. Sai abu na biyu, idan kika duba abokansa na social media, wato na dandalin sada zumunta, za ki tarar cewa mata sun kai wajen kashi a mafi yawa a ciki, wato kusan duk abokansa na social media mata sun fi yawa. To idan kika lura saurayinki ko bazaurinki yana da irin wannan, ko kuma mijinki yana da irin wannan ƙawayen da yawa akan social media fiye da maza, to gaskiya yana da 'yan mata da yawa a waje. Sai abu na uku, a idan ya kasance baya baki a lokaci da ya kamata ya baki, misali lokacin da ya kamata ya zo wajenki ku zauna ku yi hira ku yi taɗi ko wani abu, za ki ga bai fiya zuwa ba. To idan kika lura da wannan kuma ba tare da yana da wani uzuri na aiki ko kasuwa ba, to wannan ya nuna cewa yana wani ɓangaren, ko ya je wajen wata ko yana wajen wata, saboda dole ne kowace tana buƙatar sa kuma kowace je wajenta zai nuna mata ita kaɗai ce. Sai abu na huɗu, zai kasance mai yawan chatting a social media. In kika lura saurayinki ko bazawarinki ko mijinki yana yawan hawa social media, ko da yaushe ka dinga yawan ganin sa akan social media, to matuƙar ba wani kasuwanci yake yi ba, to magana ta gaskiya zai kasance yana da yawan 'yan mata ne a social media, wadda kuma kowace yana ƙoƙarin ya ga ya bata nata lokacin. To tiran haka zaki iya gane shi. Sai abu na biyar, zaki ga ya kasance mai yawan yin waya. Zaki ga ba kasuwa ke ba, ba kuma wani uzuri ne da ya shafi wani abu na daban ba, ko da yaushe yana kan waya, ko da yaushe, saboda mutum idan ya kasance yana yin waya, ko da baka ji me yake faɗa ba, in ka tsaya ka kalli fuskarsa, fuskarsa takan ba da wani saƙo wanda in ka tsaya ka lura zaka gane, inda mace ce ma zaka iya ganewa. To idan kika ga yana yawan yin waya akai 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 akai, to tabbas yana da yawan 'yan mata. Sai abu na gaba, wato zai kasance mai iya a shirya magana kamar gaske. Zai gaya miki magana ki ji kamar gaskiya ya gaya miki, to amma tsabar iya maganganu ko kuma yawan 'yan matansa zai sa ya kwarance wajen iya shirya zance, ki ga kamar gaskiya ne kuma ƙarya ce. Sai abu na gaba, zai hana ki taɓa wayarsa. Ma'ana idan mijinki ne, ba zai yadda ya baki damar da zaki ɗauki wayarsa ko kiransa aka yi baya kusa ba ki ɗaga, zai hana ki. Idan kika ga yana irin wannan, ko kuma ya baki wannan, ko kuma yana hana ki ɗaukar wayarsa, to tabbas akwai dalili. Dalilin kuma baya wuce kada ki ɗaga ki ji muryar wata. Zai dinga 'yan saɓa miki alƙawurra idan ya ɗauka. In saurayinki ne, in ya ce zai zo yau to ko gobe, to ta ba zai zo a ranar ba, zai kawo wani uzuri. In ya miki alƙawarin wani abu, zai yi wuya ki ga ya cika shi. Duk irin waɗannan abubuwan suna alamanta cewa abubuwa sun taru sun masa yawa na hidindimu ko kuma na wato uzurruka na 'yan matan da yake da su. Sai abu na gaba, ba ko ina zai yadda ku shiga tare ba. Idan ya kasance yana da yawan 'yan mata, ba zai yadda ya kasance kun shiga wasu wurare da shi ba.
Saboda me? Saboda gudun kada ku je inda wata za ta gan shi daga cikin 'yan matan na. Sannan sai abu na gaba, shi kuma idan ya kasance ba kowane lokaci yake zuwa wajenki ba. Ma'ana a nan, idan ya misali idan zai zo gurinki ba zai taɓa zuwa da rana ba, sai dai da daddare, kuma ba don wai aiki ne ke hana shi ko kasuwa ko wani abu ba, a'a, ya sa wa kansa unguwarku dai ba zai zo da rana ba sai da daddare. To akwai alamar tambaya a kansa, baya so ƙarshen ta a gan shi. Sai abu na gaba, idan kika ga lura in an kira shi zai koma, idan kika lura in an kira shi a waya zai fita waje yayi waya, musamman idan a gida yake, misali kamar miji da mata. Idan mijinki an kira shi kika ga sunan namiji ne kuma, amma kuma sai ya fita waje yayi wayarsa, to ki tabbata mace ce, ba zai wayar a gaban ki dan ki ji ba, dan haka zai fita waje. Saboda haka in kika lura mijinki yana irin wannan, to tabbas yana da 'yan mata. Sai abu na gaba, wani lokacin musamman ga matan aure, za ki ga mijinki sai ki yi bacci ki farka cikin dare ki gan shi yana kan waya. To wannan duk alama ce da take nuna cewa yana da 'yan mata da yawa. Sai abu na gaba, zai ɗauki wata ɗabi'a ta rashin dawowa gida da wuri. Wannan ga mai aure kenan. Idan kika lura mijinki ba wani abu yake a waje ba, kuma lokacin tashi daga aiki ko lokacin tashi daga kasuwa yayi, amma ba zai dawo a wannan lokacin ba, kuma baya majalisa balle a tabbatar cewa yana wurin abokansa ne maza, to tabbas yana wajen 'yan matansa. Sai abu na ƙarshe, zai zama mai yawan ɓata kuɗinsa ko kuma siyan cacar kuɗin siyan airtime ko data. A koda yaushe za ka ga waya tana yawan cin kuɗinsa, dandanan ya zuba kuɗi a waya, dandanan ya zuba kuɗi, ya sai data, ya sai airtime. Duk waɗannan abubuwa ne da suke alamunta cewa ya sa kansa a cikin wasu uzurruka na 'yan mata. Allah Ubangiji ya sa mu gane mu kuma nutsu. Jama'a masu kallo da sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo namu na yadda zaki gane cewa saurayinki ko bazawarinki ko mijinki yana da yawan 'yan mata. A tara a bidiyo na gaba domin ganin wani sabon bidiyon fil. Muna roƙon arziki, idan wannan karan ne kuka fara kallon wannan tasha ta Hula da Kallabi, da ku daure ku danna mana wannan jan rubutu na ƙasan bidiyon da aka rubuta subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin mun sa wani sabon bidiyon ku fara gani. Kuna iya danna mana alamar nan ta like bidiyon ya burge ku, kuma kuna iya yin sharing ɗinsa zuwa ga sauran a dandalin sada zumunta domin 'yan uwa su gani su amfana. Muna godiya da yadda ake kasancewa tare da mu. Mu huta lafiya.